Da sake kasancewa a wannan san bidiyon. A cikin bidiyon mu muna kawo muku application da dama wanda za su amfane ku, wanda za ku yi amfani da su a wayar har faɗakarwa akan wasu abubuwan ko kuma bayani akan wasu abubuwan muna yi akan wannan channel ɗin tamu ta Ibrahim Tech Tutorial. Bayan mun ɗan kwana biyu ba mu saka bidiyo ba, shine zo muku da wani faɗakarwa akan wani abu da ya kamata a ce ka kula a kan wayarka. Gaskiya wannan abin da ya kamata a ce ka kula da shi akan wayarka shine buɗe kowane kalan link da za a turo maka. Kowane kalan link a ce maka ana samun kuɗi da wannan kaza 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 kaza, a kawo maka kowane kalan link, kawai ka ɗauki link ɗin nan ka shiga, ka je ka yi register, ka saka bayananka a cikin link ɗin nan. Gaskiya ya kamata ce ka kiyaye yin amfani da wannan link ɗin ko kuma ɗauko wannan link ɗin idan ya kasance kana yin abubuwa da dama. In ya kasance kana son Gmail ɗinka, to kar ka yi amfani da wannan. In ya kasance kana son abubuwa da yawa, bayananka da dai sauransu, in kana so kar a ɗaukan maka ko kuma kana so kar, domin cewa za a iya ɗauka, domin cewa wannan irin link ɗin da kake shiga za a iya yaudarar ka da shi, ka shiga a ɗauki bayananka irin na saving password da yake a irin browser da kake amfani da ita, kamar irin Chrome browser, kana saving password, tana yin saving ɗin irin dukkanin wasu bidiyo, dukkanin wasu website da ka shiga kai register, tana maka saving ɗin password ɗinka. To tabbas za a iya samun su ta wannan hanyar, domin za a iya hacking ɗin browser ka ta hanyar wannan link ɗin. Ya kamata a ce ka kula da wannan, ɗan uwa. Sai mu haɗa bidiyo na gaba.